Shin wai ku ba za ku bar gindin rijiyar nan ba? Ya ka kwana jiya da daddare?
Na kasance mai jin tsoro. Tsuntsaye suna yawo a kaina. Me isa kuka bar ni ni kaɗai kuka tafi? Me isa kuka aikata haka? Me isa kuka je kuka kwana a kan gado da katifa, ni kuma kuka bar ni na kwana a kan duwatsu?
Mu masu tsoro ne, tsoro muke ji. Za mu tafi.
Sham'ul, me wannan? Guguwa ce. Maza mu gudu mu je mu samu waje mu fake. Guguwa, guguwa, mu je mu haɗa kan dabbobinmu. Lawi, yi da sauri ka zo mu tafi mu fake, ga guguwa ta taso.
Tafiya ta zama mana dole, saboda guguwa ta tashi. Za mu je mu samu wani guri mu fake. Kar ka damu, zan dawo gare ka.
Lawi, me ke faruwa?
Ku kiyaye kayayyakinku da dabbobinku. Kar ku rarrabu. Ku kiyaye linzamin dabbobinku. Bunai, taho da ayarin nan. Ku kasance kuna guri guda dukanku. Sashinku na shafar sashinku. Kar ku yi nisa da junanku. Shugabana yana jin ƙishirwa. Dukkan ayarinmu suna son su sha ruwa. Mu je mu nemi ruwa. Ai mun kusa mu je mu riski wajen. Ku yi haƙuri mana. Me na gaggawa? Ku kula da kayan nan da kyau. In ba haka ba guguwa za ta tafi da su. Guguwar ta gama wucewa. Wannan guguwar ba dama. Wannan guguwar mai ƙarfin gaske ce. Kai tsaye ta zo, amma ta wuce da wuri. Mu yanzu a ina muke? Hanyar mu ta ɓaci. Wayyo Allahnmu! Dukkan ƙuran nan ta binne sawaye. Wannan abu kai tsaye, amma wucewarsa da wuri, amma duk da haka mun sha ƙura.
Yusuf.
Za mu riski wajen. Ni ban san ko ina ba a nan gurin har abada.
Guguwa aka yi, amma kar ka damu, ina kusa da rijiyar.
Amma ni ina jin tsoro, ka cire ni.
Ba zan iya cire ka ba, ba zan iya ba.
Shawagin da tsuntsayen nan suke yi alama ce ta akwai ruwa a ƙasan nan. Mu tafi wancan gurin. Ku zo mu tafi ta nan. Kowa ya hau dabbarsa. Me ya sanar da ku cewa mu bi wannan hanyar? Dole ne mu fuskanci hanyar da za mu sami ruwa. Na yi tawakkali ga Ubangijin kakana Ibrahim. Za mu sami hanya. Idan ba mu sami hanyar tafiya mai kyau ba, dukkanmu kishirwa za ta kashe mu. Yaya ruwan da muke da shi a cikin jakunkunanmu ya yi ƙaranci sosai, bai fi a shayar da makusanta ba. Ku je ku binciki wanda ya fi kowa jin ƙishirwa ku shayar da shi. To mu ya za mu yi idan ruwan nan ya ƙare? In za mu rayu dukkanmu za mu rayu, in za mu mutu dukkanmu za mu mutu. Ai ruwa mallakar kowa ne, bai kamata ka ɗaukaka kanka akan wasu ba a yayin da ake cikin tsanani. Allah shine mai ƙaddara komai. Ƙaddara al'ada ce ta Ubangiji. Allah ya ƙaddara masa zai zama masoyinsa a doron ƙasa. Baƙin cikin da nake ciki da haƙurin da nake yi, dukkansu Allah ne ya ƙaddara min su. Ina son ɗana matuƙar so, Allah ka fi ni son shi. Da son da nake yi masa inda gaske nake yi, da ban ba wa maƙiyansa sun tafi da shi ba.
Shin kana tunanin 'ya'yanmu maƙiyin Yusuf ne?
Kina so ne in sake maimaita miki abin da na faɗa?
Ni na san cewa 'yan uwana ba sa son Yusuf har abada, da bai fita da su kiwo.
Ni na amince su tafi tare. Gashi kuma sun bar ni da baƙin ciki. Da na shi na babbar su sun fita tare ba. Ina ma zai dawwama a gurina.
Ka yi haƙuri, na jiyo wani sauti. Wasu ayarin 'yan kasuwa ne suka biyo ta nan.
Shin da gaske ka gansu ne? Ka duba, ai 'yan kasuwa ba su bi ta nan. Waɗannan me suke nema a nan?
Ka nutsu, ba za su wuce ta nan ba.
Yanzu idan suka kalli dabbobinmu, me za mu ce musu?
Muna da lokacin yin dabara tun suna nesa da mu.
Laftani, ya aka yi? Ka kaɗa kan dabbobinmu ka yi can haka da su. Kada ka tsaya har sai mun daina ganin ka. Haka yayi, ba za su ga dabbobinmu ba.
Ni na san wannan bishiyar da abin da ke kewaye da ita. Ba za ta wuce mil 9 tsakaninta da Kan'an ba. Akwai wata rijiya kusa da bishiyar. Zan yi albishir ga sauran ayarin namu. Na san ruwanta. Mai gishiri ne. Shin ka tabbatar ruwan nata mai gishiri ne? Na biyo wannan gurin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ruwan wannan rijiyar mai gishiri ne. Mutane ba sa iya shansa, har ma dabbobi.
To yanzu ayarinmu sai ya zauna a cikin ƙishirwa?
To, ka nemo mana mafita. Mafita ɗaya ce, mu yi ta tafiya har mu kai ga ruwa, kafin dare ya yi mana. In ba haka ba ayarinmu za su sha wahala saboda tsananin kishi. Mu tafinku.
Gaba ɗayanmu za mu tafi don mu isa gurin ruwa da sauri.
Ya mafificin masu jin ƙai, ‘ya'yan ubana ne suka zalunce ni kuma suka cutar da ni. Ya Ubangiji Allah, kana ganina da idon tausayi. Ya Ubangiji Allah, ka cire ni a cikin wannan baƙin duhun, kuma kada ka sanya ni in zama bawan waninka. Allah, kar ka sa in zamto mai saɓonka a cikin rayuwata. Allah, kai ne majiɓincin al'amurana.
Duka ba zai yi amfani ba. Ku dakata. Mu yada zango a nan. Ruwa, ruwa. Wannan wani irin al'amari ne haka? Dabbobi sun ji ƙanshin ruwa ne, ba za su iya bambanta tsakanin ruwan daɗi da na gishiri ba. Ba zan iya sanin abin da ya faru ba. Me ya samu dabbobin ne? Ruwa, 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 ruwa. Amma wannan ruwa akwai gishiri. Ruwa!
Ya isa, ya isa.
Ruwa!
Da gaske ne ruwan rijiyar nan da gishiri yake? Wancan tsohon ya yi matuƙar jigata saboda ƙishirwa.
To kai me ra'ayinka akan ruwan wannan rijiyar? Mu gwada wa dabbobi ko za su sha. Ba ni da abun faɗi fiye da haka cewa ruwanta da gishiri yake. Babu cutarwa wajen gwaji. Duk abin da ya dace ka yi shi ya Halil. Guga.
To yanzu me za ku yi in suka fito da shi?
Me ya fi kyau? Fatake su ɗauke shi su tafi da shi can wani gari.
Kana nufin cewa za su ɗauke shi su tafi da shi? Ni ina da magana. Ai ba za su ɗauke shi su tafi da shi a banza ba.
Ni ba haka nake nufi da zance na ba.
Ni abin da kake nufi bai dame ni ba. Mu za mu iya sayar da Yusuf da kuɗi mai daraja. Shin za mu ce musu za mu sayar da ɗan uwanmu ne?
A'a, sai mu ce musu za mu sai da bawanmu ne da ya gudu daga gidanmu.
Yawwa, zan riƙe igiyar.
Birlikte yukarı çıkacağım.
A, ruwan da daɗi. Gaskiyar ka ruwan ba mai gishiri ba ne. Ruwan ba gishiri. Ba mai gishiri ba ne. Sam ba mai gishiri ba ne. Ruwan mai daɗi ne. Ruwan mai daɗi ne. Abin al'ajabi.
Wannan ruwan yana da daɗi.
Wannan al'amarin abin al'ajabi ne. Me ya faru ne a gurin? Babu shakka ni na san wannan ruwan mai gishiri ne. Zo mu tafi. Ku sha yanzu. Tabbas kai ka zaɓi ceton wani Allah. Su waɗannan su za su cece ka? Hau kan wannan gugar don su cire ka daga rijiyar.
Shin zan koma gun babana idan na fita daga rijiyar?
A'a, saboda ka nemi ceton wani Allah, to za ka tafi tare da waɗannan fataken can gari mai nisan gaske.
Babana ina son shi sosai.
Babanka an wajabta masa haƙurin rashinka. Wannan shi ne lamarin Allah. Kar ka faɗi sunanka tare da danginka a gaban fataken nan. Ko da za su tsananta maka da tambaya, ka ce musu kai ɗan wannan rijiyar ne.
Amma fa babana ba zai iya haƙurin rabuwa da ni ba.
Haƙurinsa akan rabuwa da kai ya fi alkhairi akan mutuwarka. Idan wata rana ka dawo gurin babanka, ‘yan uwanka ba su isa su kashe ka ba. Ina mai yi ma farin ciki ga miƙa wuyanka ga al'amarin Allah. Ku zo ku taya ni. Ta kasance mai nauyi. Mu ɗago ta. Mu ɗago. Ya shugabana Malik. Waye kai? Mutum ne ko mala'ika? Me kake yi a cikin rijiyar nan? Idaniyata ba ta taɓa nuna min yaro mai kyawun wannan ba. Me ka kasance kana yi a cikin rijiyar nan? Wani kake nema a ciki? Me yasa baka magana? Ko baka fahimtar maganarmu ne saboda tsananin tsoro?
Ya kamata mu zauna a nan. Kada ya ba su labarin abin da muka yi masa.
Mu muna daga cikin 'ya'yan wannan lardin, ba shakka wannan yaron ɗan ƙabilar Abaraniya ne. Kar ka ji tsoro ɗana, babu mai cutar da kai a cikinmu. Me sunanka?
Yusuf.
Madalla da jin daddaɗan sunan nan, ashe kana da harshen magana. Daga wane gari kake, kuma ɗan wane ne kai? Waye babanka?
A'a, ba zan faɗa ba. Ba na so in koma gunsu har abada. Su suna so su kashe ni.
Kana nufin danginka suna so su kashe ka?
Su suka jefa ni cikin wannan rijiyar.
Me za ka yi yanzu? Ya kamata ka koma gun danginka.
Ku tafi da ni duk inda za ku tafi, ni ba na so in koma gare su.
To yaya babanka da babarka? Ba zai yiwu ba mu tafi da kai?
Ku amince min mu tafi tare, inda ba zai taɓa yiwuwa su gan ni ba.
Yaya za mu yi da wannan yaron yanzu? Ni na ce mu tafi tare da shi, ba don za mu ƙaru da shi ba, da ba mu same shi a cikin rijiya ba. Wannan ɗan yaron zai yi wuya ya karya, tun da rayuwarsa tana cikin hatsari. Dole ne mu tafi da shi. Yaron kyakkyawa kamar zinariya. Ai za mu iya sayar da shi mu samu amfani sosai fiye da kayanmu.
In kuna so ku siyar da ni ko a kasuwar zinare ko a kasuwar bayi, ni ba ruwana, ba zan damu ba. Kawai abin da nake buƙata ku nisantar da ni daga wannan gurin.
Ba shi da alamar bauta a jikinsa. Abin da nake so in gaya muku, za mu ɗauke shi mu tafi tare. Idan mutanensa sun zo nemansa, ku Nuna musu ba ku gan shi ba. Idan kana so mu tafi tare da kai, ka shiga cikin mutanenmu ka buya, kada ka yadda ka ɗaga murya, ka yadda?
Eh, na yadda.
Kun yadda ba wanda ya ga yaro a cikinmu? Haka ne ko?
Akan me wai kake magana? Ai babu wanda ya ga yaro a cikinmu. Ai ba wanda ya san abin da yake faruwa a tsakanin wannan ƙauyen.
Ku shanye ruwan da yake hannayenku, mu yi sauri mu yi gaba. Su waye waɗannan?
Ya ku matafiya. Ba mu bawanmu da ya gudu daga hannunmu.
Wani bawa?
Wannan wanda kuka cire shi daga cikin rijiya, kuma wanda yake ɓoye a bayanka.
Me ya kasance yake aikatawa a cikin rijiyar?
Shi ya sa kansa a ciki, ba mu muka sa shi ba.
Me yasa ba ku taimake shi kun ciro shi ba?
Mun tafi ne don mu je mu ba da labarin halin da yake ciki.
Bari ku ji mu sosai mu gaya muku.
Wannan kai ba zai taɓa yiwuwa ya zama bawanka ba, a ce kai shugabansa ne. Me kake nufi da wannan zancen? Me kake nufi idan shi bai yadda ba?
Ba za ku iya fuskantar yaƙi da mu ba, kuma ni zan riƙe shi a wajena.
Ya kamata ku kyautata wa shugabanninsa. Shi da kansa zai tabbatar cewa shi bawanmu ne.
Kar ka ji tsoron waɗannan. Ba su da ikon da za su iya cutar da kai. Ka gaya min, kai bawansu ne?
Ba zan yi ƙarya ba, kuma ban taɓa yin ƙarya ba. Wannan su ne shugabana kuma majiɓintan al'amurana, kuma na rayu a cikinsu, 'yan'uwana ne.
Shin ba mu ce maka shi bawanmu ba ne?
Maganar yaron nan ta fuskanci fuskoki da yawa. Ku gaya min a cikin nutsuwa, kai bawan waɗannan ne?
Wannan shugabannina ne kuma majiɓintan al'amurana.
Har yanzu ban tabbatar da abu ɗaya daga gunsa ba. Ba zan iya mai da shi gunku ba har abada.
Za mu iya ƙwatarsa da ƙarfinmu ko da da kisa.
Ni ma haka, kar ka yi shakka, zan kare shi da ƙarfi.
Yawan adadin mutanen da za mu kashe a cikinku ba za su kai namu yawa ba.
Tabbas ku kuna so ku yi kashe-kashe, ko kuma mu mu kashe ku saboda gudajjen bawa.
Ku dakata da wannan. Ban ma son mu rasa ko ɗan yatsa. Bai kamace ka ba ka kashe Yusuf. Na san cewa tsaronka, Yusuf da iyalansa suna da kima a gunka. Idan muna son zaman lafiya, mu bar musu Yusuf su tafi da shi, sai fi mana ɗaukaka. Takarda ta huɗu ta kasance tana gunka. Amma zan mayar maka da ita ɗaya bayan ɗaya wani lokacin ko a shekaru. Ba zai yiwu mu zubar da jininmu gaba ɗayanmu ba, saboda ɗan ƙaramin bawan nan.
Sannan zan amsa muku cewa da shakkata kasancewa Yusuf bawanku ne. Shin kana so ka koma tare da ‘'yan uwanka?
Me yasa kake magana da nuni? Idan baka san kimar mu ba, mu ma ba ma son ka. Kuma ba ma son bawa kamar ka mai gujewa iyayen gidansa. Mu mun shawarta za mu sayar muku da shi. Shin za ku saye shi?
Kuna da alamar shaidar da za ku iya sayar da shi?
Eh, muna da shi. Kuɗin da muka ɓatar wajen neman sa da wahalar da muka sha.
Nawa ne kuke nema?
Dirhami 1000. Mun san cewa kimarsa ta fi haka. Shi kyakkyawa ne kuma yaro ne.
Da mun san cewa za mu samu bawa kamar shi, Da mun yi guzurin kuɗin. Amma duk da yake kuɗin da yake guna na yi sayayya da shi,
Ai mun rantse cewa sai mun raba Yusuf da babansa.
Mu kuma ba 'yan kasuwa ba ne.
Ai babu laifi, bai kamata mu mai da wannan rangwamen ba.
Ko kun yarda da abin da matafiyin nan ne ya faɗa? Ko kuma mu karɓi Yusuf mu maida shi gurin babansa. Wannan shawara ce gare ku. Dirhami nawa gare ka?
Dukkansu ba su wuce dirhami 18 ba. Ni sanin kaina ne cewa waɗannan kuɗi sun kasa su sayi Yusuf.
Mu ba mu sani ba. Wace irin masifa ce haɗuwarka da Yusuf? Kallon dinari da azurfa da dukiya da ɗanɗano ya fi mana alkhairi akan mu kalli wannan bawa ya cutu. Ai kuɗin nasa ya yi ƙaranci sosai. ‘Yan wannan kuɗi ba za su biya mana buƙatunmu ba, za su ƙare.
Me ke faruwa ne? Shin za ku sayar min da bawanku ne ko kuma ba za ku sayar min ba?
Mun sayar, shi naku ne. Amma muna da wasu sharuɗa.
Ku faɗe su mu ji.
Sharaɗi na farko, shi. Na biyu, ku kai shi can gari mai nisa don kar ya komo gare mu.
Idan na sake ganin ka a garin Kan'ana, ba za mu barka da rai ba.
Dole ne ku amince domin mu yi a rubuce na sai bawan nan a gurinku.
Wannan kuma ya rage gare ka.
Halik, kawo min takarda da alƙalami.
Ka yi haƙuri ɗan uwana. Waɗannan sun fi maka alkhairi a kanmu. Ka tafi tare da su. Kana cikin hatsari a nan. Ni gaskiya ba zan iya taimaka maka da komai ba ɗan uwana.
Wannan nufi ne na Allah. Zan tafi tare da wannan ayarin. Ni na ɗauki alƙawari. Da kai da ‘yan uwana. Zan roƙi Allah ya gafarta muku. Kuma zan ringa ambatar ku a cikin addu'o'ina. Ni amma baƙin cikin zuciyata rabuwa da mahaifina.
Abin da nake so da ku, ku rubuta cewa shi bawana ne, kun sayar min da shi. A ƙarshe sai ku rubuta sunana da sa hannunku.
Lawi, ina yi maka wasilci da ƙanina Bilyaminu.
Amma gaskiya addu'ar ka zuwa a gare mu za mu ji daɗin ta. Amma tsoro muke kada waɗannan mutanen su yi shakkar mu. Ka kula da kanka sosai. Allah na tare da kai, zai taimake ka. Dukkan al'amarinka ka mai da su gare shi. Ubangiji Allah zai kiyaye ka kamar yadda ya kiyaye ka da fari.
Ka ɗaura hannayen wannan bawa. In ya gudu kai zan kama. Ka je kuma ka sa wannan takardar a cikin akwati.
Shin mu tafi ne?
Ku yi haƙuri. Ku tsaya mu tabbatar da tafiyarsu tukunna.
To mu za mu tafi. Zo mu tafi.
Me yasa kake kuka, Yusuf?
Kaicona da aka ƙaddara musu, suka sayar da ni. Babu wanda ya yi bankwana da ni a cikinsu.
Abin mamaki, ban ga alamar tausayinka a fuskarsu ba. Ba su da wani damuwa a gare ka. Kai kuma me yasa kake ƙaunar su haka?
Ni ina son su ɗaya bayan ɗayansu, wataƙila su ba sa so na.
Manta da su, baka samu wata nasara a gare su ba illa sayar da kai da suka yi. Sai ka ɗauka ma cewa wannan bawan cutar da su yake yi. Ni ban san abin da suke nufi da shi ba. Ta wani ɓangaren sun so su sayar da shi, ta wani ɓangaren kuma su sayar da shi da ƙaramin kuɗin da ba zai wadatar da su ba. Ni san ban yi farin ciki da abin da suka yi ba. Ina shaidawa ɗana Yusuf ba a cikin hayyacinsa yake ba. Zuciyata tana bugawa saboda ciwo.
Rana har tana neman faɗuwa. Yaƙub bai gushe ba yana jiran ɗansa Yusuf.
Yaƙub ba zai iya gushewa ba har sai ‘ya'yansa sun kawo masa labarin ɗansa Yusuf. Mun kasance akwai sa hannunmu a cikin abin da ya faru. Yaƙub ya ƙi gaskata mu.
Wai me yake faruwa ne?
Me ya same su ne? Kura ce ta afka musu, har ta kashe wasu daga cikinsu.
Me yasa ba kai ihu ba? Ko kai gawa ne?
Kura ce ta afka musu, na kasance ni ɗaya ne. Tana kai musu hari ko ina, ni kuma ba zan iya yi musu komai ba.
Kura ba ta taɓa yi wa dabbobin mu haka ba. Me ya faru? To tun daga yau za mu fara fuskantar bala'i iri-iri. Tun da muka yi ƙarya da kura, dole mu jure afkawar da za ta ringa yi mana.
Kai, yawan maganganun da kake gaya mana isa fa daga yau.
Allah ya la'ance ka, ka kawar da ɗan uwanka.
Kai Lawi, ka saurara fa, ka buge shi!
Tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Bawan Ibrani ya gudu. Ku tsaya. Shin kaga Yusuf ne? Wani yaro ɗan ƙabilar Ibrani?
A'a, yana daga cikin masu rakiya na ne.
Eh, da na juya bayana sai ban gan shi ba.
To kai a wani irin yanayi kake?
An yi min alkawarin fa in wani abu ya sami yaron nan za a yi min horo mai tsanani.